An yi kira ga 'yan jarida da masu amfani da kafafen sada zumunta, musamman a yankin Arewa, da su maida a hankali kan taimakon 'yan Arewa maimakon mayar da hankalin akan abubuwan da ba su da muhimmanci. Wannan kiran ya fito ne daga bakin wasu 'yan jarida a jihar Kano yayin da suke tattaunawarsu da gidan rediyo talabijin na Muhasa. Abokiyar aiki Saratu Abdulkarim Gigin na ɗauke da ci gaban rahoton.
'Yan jarida a jihar Kano sun bayyana mabambantan ra'ayoyinsu kan hanyoyin da ya kamata a bi domin ci gaban yankin Arewa. Comrade Abbas, tsohon shugaban NUJ reshen jihar Kano, ya ce ƙarancin kafafen sada zumunta ne ke sanyawa ba a samun abin da ake so.
Suna mai da fifiko akan wato yanayi na tabbatar da cewa an ba da labarin da suke kare muradun al'umma. Mu ko a nan za ki ga arewanci sai dai mu yi labari babu bibiya. Za ki ga alal misali batun sace ɗalibai da aka yi na jihar Oyo da aka sako kwanan nan, da aka sace ɗalibai 39 da kuma malamai bakwai. Kafin wannan an sace ɗalibai 42 a can wato North East kenan. To, duk da dai can aka fara yin wannan aika-aika, to amma saboda tsabar matsin lamba da bibiya, to kin ga su har an sako su. Saboda haka ya zama wajibi mu a nan arewaci mu samar da ingantacciyar yanayi na ba da labari da kuma tabbatar da cewa an yi bibiya.
Sai dai a gefe guda kuma, fitaccen ɗan jaridan nan a jihar Kano, Yakubu Kadaura, ya ce kwaɗayi na ɗaya daga abin da ke haifar da naƙasu a ci gaban Arewa.
Muna da ƙungiya, amma kuma kanmu a arabe yake. So rashin wannan rashin haɗin kan shi ke kawo wannan matsalar. Da a ce muna da haɗin kai yadda ya kamata, duk issue ɗin da ya kawo kai cikin al'ummar mu za a ɗauko shi a ce a sa wannan abun a gaba. In aka sa shi a gaba, sai an kai ga gaci. Wanda su kuma 'yan kudu suna da irin waɗannan abubuwan na haɗin kai, na manufa, da kuma wani lokacin da rashin cire tsoro akan al'amuransu. Wannan matsalar guda uku ce, ita ce wacce take sa gaskiya mutanenmu, musamman waɗanda suke da kafafen yaɗa labarai a dandalin sada zumunta, ba sa yin abubuwan da suka kamata. Babu shakka idan aka kawar da kwaɗayi za a samu mutunci, sannan kuma za a samu ci gaba. Saboda ita al'umma, duk al'ummar da kaga ta ci gaba, wasu ne suka sadaukar da rayuwarsu, suka sadaukar da abin da suke da shi, suka sadaukar da jin daɗinsu saboda waɗansu su ji daɗi. So idan muka haƙura da abin da za mu samu, muka sa al'ummar mu a gaba, babu shakka ko bayan babu mu, al'ummar mu za ta yi alfahari da mu, kuma za mu shiga cikin kundin tarihi da za a rubuta sunanmu da zinare.
A ƙarshe, 'yan jaridar sun ce haɗin kai ake so tsakanin 'yan jarida shine zai kawo mafita a arewacin Najeriya. Saratu Abdulkarim Giginyu a labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.